Ba wani shugaba da ya fice a Najeriya da za ka tarar da shi a wani wato matsayi na madafi na mulki da bai yi canje-canjen jam'iyya ba. Babu. Duk wanda ka ɗauko zan iya baka misali da shi, wani ya yi so huɗu, wani ya yi so biyar, ya tafi ya dawo, ya yi can ya dawo. Duk ba wani abu ne tsari. To amma sai ya zama ana rigima da wancan fuska ta shi wancan bawan Allah Mr. Boniface da kuma wannan fuska ta babanmu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Jam'iyya mai suna ɗaya amma kowa da logo da yake amfani da shi, kuma kowa yana rigima da da'awa akan mallakata. To kaga jam'iyya da ta shiga irin wannan ruɗin, wannan hayaniya, wanda kowa zai yarda da ni daidai da a nan jihar Kano shugabanci wajen guda uku ake da shi. Akwai NNPP ta Kwankwasiya, akwai NNPP ta su Mr. Boniface. To su wa'yancan Salima Ɗaki, Salasar Rumsu waye, ai NNPP ne suka tafi haka kafin su canja jam'iyya gaba ɗaya. Jam'iyyar nan dama gwamna kaɗai ne kawai dama gwamnata a Najeriya gaba ɗaya. Ba wani inda ta samu wani gwamna sai wannan. Saboda haka in ka ci gaba da zama a rikici, to a wani matsayi kake? Nan gaba kaɗan babu wani abu da za ka iya yi da sunan wannan dandamalin na siyasa wanda zai zama amintacce a fuska ta doka ko a idon doka, domin babu ma jam'iyyar mu da muke magana a kai. Magana ta gaskiya, babu ma wannan jam'iyyar. Saboda haka dole da mana da gwamna da mataimakin gwamna tiket ɗinsu guda ɗaya kuma ya zama ƙarƙashin dandamali na jam'iyya guda ɗaya. To amma a yayin da aka sami yanayi wanda ya ce misali ba zai yi wannan tafiyar ba, wataƙila abin da za mu sa rai shine daga wajensa shine shi ma ya ce ya sauka daga mukaminsa.